يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف.
معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، عادتنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، عادتنا بضع رسالات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده المسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Muna karewa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kawo wannan rana mai albarka, ranar Juma'a, wato 25 ga watan Rabiul Akhir, shekara ta 1447 bayan hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 17 ga watan goma shekara ta 2025. Ba don komai ba sai don ci gaba da karatu na tafsiri a wannan masallaci mai albarka, masallaci na cikin kan wajen Gambeyi a unguwar Yantala. Kamar yadda muka saba gabatar da tafsiri a wannan masallaci mai albarka duk mako, wannan juma'a ma Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo don ci gaba da wannan karatu. A yau kuma za mu yi darasi na wato 45 a cikin suratul Baqara, kuma yau wannan shine darasin mu na 43. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci.
Amin.
A wancan sati da ya gabata mun tsaya a wato 80 ko 70, aya ta 177.
Na'am.
Insha Allah yau za mu tashi farkon aya ta 178. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci cikin abin da za mu karanta, ya ba mu ikon karanta daidai da fahimtar daidai da aiki da abin da yake daidai. Allah subhanahu wa ta'ala ce ya
من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku qisasul qatl, an wajabta muku yin kisasi a dangane da sha'ani na wato kisa ko kuma ka ce gawawwaki. In gane ko?
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ce ya wajabta a gare ku dangane da abin da yake na ramuwa dangane da gawawwaki da aka kashe.
Gane ko? Allah ya ce al-hurru bil hurr, idan ɗa ya kashe ɗa, wato idan ɗa ya kashe ɗa, to a kashe shi ma. Wal abdi bil abdi, haka ne idan bawa ya kashe bawa, shi ma a kashe shi. Wal unsa bil unsa, haka ne idan mace ta kashe mace, a kashe ta ita ma. Allah ya ce faman ufiya lahu min akhihi shay'un, amma idan aka yafe wa wanda ya kisa, wato na ɗan uwanku, shay'un, na wani abu, fattiba'un, to shi wanda suka yi yafiyar, fattiba'un bil ma'ruf, su bi wannan wanda zai biya diya da kyautata. Kina mutum ya yi kisa, an yafe masa, an ce ba za a kashe shi ba, amma zai biya diya. To waɗannan da suka yafe wanda ya kisa za su bi shi diya, to su bi su wato su bibi wannan diyar da za a ba shi, zai ba su, wato ta hanyar kyautata, ba tare da su matsa masa ba, su takura masa, wato sai ya ba da ta nan da nan da gaggawa. Kun san cewa sha'anin diya kuma ba mutum da yake biya ba, wato yan uwa, dangin uba su suke haɗuwa su biya diyar wato ɗan uwansu da ya kisa. To shi ne Allah ya ce fattiba'un bil ma'ruf, wato ku bibiyi wannan wanda zai biya diya da kyautatawa. Shi kuma wanda zai biya diya, sai Allah ya ce wa ada'un ilaihim bi ihsan, shi kuma ya yi ƙoƙari ya ba da diyan nan ta hanyar kyautatawa, banda mumafala, wato jan lokaci bayan wato lokacin da masu wanda aka yi kisa ko kuma wanda aka kashe ɗan uwansu sun ba da lokaci iya wato lokaci, ko sun yi haƙuri sun ƙyale wanda ya kisa, sun ba shi dama wacce take mai yawa, amma kuma shi yake so ya ja lokaci har a haƙura a ƙyale shi. To sai Allah ya ce a wa ada'u ilayhi ihsan, ya ba da wannan diya ta hanyar kyautatawa, ya ba da ta lokacin da ya kamata. Idan ya samu, idan aka gama tattara ta, a yi ƙoƙari a ba wa masu haƙƙi haƙƙinsu. Sai Allah ya ce zalika takhfifun min rabbikum, wannan sauƙi ne daga gurin Ubangijinku, wa rahma, da kuma tausayi da jin kai. Faman i'tada ba'da zalika, amma duk wanda ya ƙetare iyaka bayan haka, wato bayan an riga an ce ba za a kashe wancan ba da ya kisa, a an yafe, za a ba da diya, sai wani ya je ya kashe shi. Kun gane ko? Ko kuma shi da aka ce an yafe masa ya ba da diya, ya gudu, ya tsere, ya ki ba da diya, to kaga ya ne ya ƙetare iyaka. Shi yasa Allah ya ce faman i'tada ba'da zalika, duk wanda ya ƙetare iyaka bayan wannan yarjejeniya ta cewa za a ba da diya, an yafe, za a ba da diya, to duk wanda ya ƙetare iyaka, ko kuma su da suka ce sun yafe ba za su kashe shi ba, suka ƙetara kuma daga baya suka je suka kashe. To Allah ya ce falahu azabun alim, wanda ya wannan ƙetare iyakar yana da azaba wacce take mai raɗaɗi, azaba mai ciwo. Allah ya mana tsari.
Amin.
Allah ya ce wa lakum fil qisas hayat, wato yana akan ku dangane da yin ramuwa, wato idan wani ya kashe a kashe shi, wannan abin to zai zamto hayatun, rayuwa. Kenan kuna da rayuwa idan kuna yin kisasi. Idan in mutane sun yi kisa ana tsayan musu da hukunci na kisa, to za a daina kisa. Kun gane ko? Shi yasa Allah ya ce wa lakum fil qisas hayatun ya ulil albab, wato kuna da rayuwa idan kuna tsaye da kisasi kenan. Za ku samu ku rayu cikin aminci idan har za ku tsaye da hukunci na kisasi, wato za ku tsaye da ramuwa. Idan wanda ya kashe za a kashe shi, to kowa ma zai kame hannunsa, ba zai yi kisa ba. Ya ulil albab, ya kuma abota hankali, la'allakum tattaqun, wato hakan kuma zai sa ku samu tsoron Allah, ku samu takawa. Kun ga a nan wato akwai hikima da balaga wato ta cikin ayar walakum fil qisas hayat. Laraba kafin saukar da Alqur'ani suna da abu kalamai da suke faɗa dangane da cewa suna da cewa duk idan kisa wato yayi yawa sai a samu sai fil qatl ikthuru al qatla li yaqillu al qatl. Kun gane ko? Ku yawaita kisa dan wato kisa ya karamci. Suna nufin duk wanda ya kashe ku kashe shi, sai a samu mai kisa ya yi karamci.
To amma kawai Qur'ani sai zo da balaga ta cewa walakum fil qisas hayatun ya ulil albab. Kaga sai ce qisasi ba kisa, domin wanda yayi a farko wato shine ya kisa, amma idan an tashi za a kashe shi, shine ne ramuwa ce za a yi. Kun gane ko? Za a tsaye masa da haddi wanda shari'a ta tsayar masa a kansa. To wannan aya, kamar yadda malamai suka ce, Allah subhanahu wata'ala ya ce walakum ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumul qisas. Kalmar kutiba a cikin Alqur'ani tana zuwa da ma'anar furida ko wajaba. Kun gane ko? An wajabta ko an farlanta. Kun gane ko? To a nan sai malaika a cikin As'ilatul Qur'an yake cewa fa in qila, idan aka ce kaifa qala, saboda mai Allah subhanahu wata'ala ya ce kutiba alaikumul qisasu fil qatl, an wajabta muku dangane da ramuwa, wato ta kisa, wato ta kashe gawawwaki, kuma ku yi kisa ku rama. Kun gane ko? Irin abin da aka kashe muku irin su za ku kashe. Sai ya ce ai farada wal qisasu laysa bi fardin, kuma shi kisasi ba wajibi ba ne. Mun gane ko? Misali, ba wajibi ba ne ba dan an maka kisa kai ma kai kisa, ko wajibi ne? Ba wajibi ba ne ba, domin za mu zo mu bayani akan a ayoyin da za su zo magana. Shi yasa ma malam ya ce nan bal lil wali mukhayyarun fihi, wato wali na wanda aka kashe. In an ce wali, wanda zai jibinci lamarin wanda aka kisa, kamar ɗan uwansa. In gane ko? Waɗanda aka kashe ma ɗan uwa, su suna da ikon su ce ne sun yafe kisa, sun yafe diya, duka suna iya cewa, ko kuma su ce sun yafe a yi kisasi amma akwai diya. Haƙƙi uku ne ga wanda ya kashe mutum yake a kansa. Akwai haƙƙi na wato kisasi, ko ba haka ba? Akwai haƙƙi na diya, in sun ce ba za a yi kashe shi ba a ba da diya. Akwai kuma mai haƙƙi na mamaci, wanda shi kuma babu wannan, wato dole sai an je lahira. In gane ko? Zub da jinin. Sannan akwai haƙƙi na Allah subhanahu wata'ala da ka kashe masa ba. Haƙƙin Allah subhanahu wata'ala, in ka yi tuba tawbatan nasuha, Allah sai ya yafe ma gurin. Amma haƙƙin waɗanda aka kashe ma ɗan uwa da haƙƙin wanda aka kashe, nan haƙƙi ne na bayan Allah. Su waɗanda aka kashe ma ɗan uwa ana iya ko su ce sun yafe a ba su diya, ko su ce har diyan ma sun yafe, ko ba haka ba? Amma haƙƙin wanda aka kashe ba sai an je gaban Allah subhanahu wata'ala dole. To shi yasa kisa wato na mutum yana da hatsari mai girma. Yana daga cikin abubuwan da aka yi saɓani cewa wai Allah zai yafe wa wanda ya kisa, ya kashe mumini da gangan. Akwai irin tubar da zai ya samu gafara ta gurin Allah, ƙarƙashin ayar da Allah subhanahu wataala yake cewa abin nan wanda Allah subhanahu wataala yake cewa fa'ula'ika khalidina fiha fa'ula'ika ma'awahum jahannam. Ayar da Abdullahi dan Abbas, ayar na mance ta, innal ladina, na mance ayar da Allah subhanahu wataala yake cewa wato wanda ya kashe mutum, wa man qatala mu'minan, yawa, man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam, ko wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban alima.
فجزاؤه عذابا
Mun gane ko? Duk wanda ya kashe mumini da gangan, mun gane ko, yana sani ya kashe shi ba tare da kuskure ba, sai Allah ya ce fa ulaika ma'awahum jahannam, wa'annan makomarsu ita ce wutar jahannam. Fa ghadiba Allahu alaihi, na farko kenan, Allah ya fushi da su, wa la'anahum, ya tsine musu. Kun gane ko? Sannan kuma makomarsu ita ce wutar jahannama, za su dawwama a ciki. Da wannan ayar ne Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, yake cewa duk wanda ya kashe mumini da gangan bai da tuba, la yustata, ba zai samu tuba ba. Kun gane ko? Wato ba za a karɓi tubansa ba, saboda me? Saboda Allah ya ce khalidina fiha, zai dawwama a cikin wuta. Amma wasu malamai daga cikin jumhurin malamai sun tafi akan in dai ya yi tuba tawbatan nasuhan, Allah zai gafarta masa. Mafi girman laifi shine shirka. Idan mutum ya yi shi ya tuba kafin ya mutu, Wanda ya kashe, idan aka je lahira ya za a yi? Allah baya yafa haƙƙin wani akan wani. Mun gane ko? Abin da zai yi, wato idan aka je lahira, in Allah ya duba irin tuban da wannan bawa ya yi, mun gane ko, zai bawa wannan bawa wato dama ko ya bashi daga cikin falalarsa ya biya wanda ya kashe ta, saboda kallon irin tubansa wato da ya yi na gaskiya ne. Kun gane ko? Wannan malamai haka suka ce. Kenan idan ya yi tuba tuba na gaskiya, Allah a cikin rahamarsa da tausayinsa ya kalli ya tuba, ya tuba tuba taubatan nasuha, to an je lahira sai ya bashi daga cikin falalarsa dan ya biya wancan. Amma ba za a yafe ba kai tsaye a ce haƙƙin, wato haƙƙin wancan wanda aka kashe ya saraya. Kun gane ko? To wannan shine dai abin da malamai suka faɗa. Wato kamar yadda malam ya ce, Allah ya ba wa waɗanda aka yi kashe musu ɗan uwa, ya ba su dama, shine kutiba alaikum. Yana Allah ya ba ku dama ta yadda ko ku yafe ko ku yafewa. Kuna da dama ku ce wato kun yafe, kuna da dama ku ce, amma dai haƙƙin Allah ya farlanta shi a kanku, kuna iya ku ce ba ku yafe ba, dole a ba ku diya, wato ko kuma a kashe muku wanda ya kashe muku ɗan uwa. To wannan aya tana da sababi na nuzul, na saukarta, kun gane ko? Abin da yake faruwa a lokacin jahiliya, ko in ce lokacin kafin a aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya kasance tsakanin ƙabilu na Larabawa ko ƙabilun Yahudawa, kamar a ƙabilar wato Banu Nadir, kun gane ko, da Bani Quraiza, kun gane ko, suna fifita junansu. Idan mutum ya kashe daga waccan ƙabila ya kashe ɗa, sai wannan ƙabilan an tashi rama su ce ba za a kashe musu ɗa ba, kun gane ko, sai dai a kawo bawa su kashe, kun gane ko, sai dai su ba da bawa. Kenan suna nuna sun fi waɗancan ƙabilar ne matsayi, ba za su ba da wato ɗa kamar yadda su suka kashe musu ɗa. Haka nan idan wato mace ta kashe wato mace a cikin su, sai su ce a ba za su ba da mace. Wato ko wancan kabila in ta kashe wato ɗa, sai su ce su ba za su ba da ɗa ba, sai dai su ba da bawa. Ko kuma bil aks, idan sun kashe wato ba, sai su ce su ba za su yarda ba, da a ba su wato ɗa su kashe. To shi yasa Allah ya ce al-hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa. Kun gani, wannan aya tana nufin nau'ul qatl da ke magana, ba wai tana nufin ba idan ɗa ya kashe, ko kuma a ce namiji idan ya kashe mace ba za a kashe shi ba. Kun gane, ba haka take nufi ba.
Na'am.
Misali a ce idan namiji ya kashe mace ba za a kashe shi ba, sai dai ne har da wasu masu cewa a ƙaro mai mace ya kashe sannan a kashe shi. Kaga ba haka ya take nufi. Ko kuma a ce idan ɗa ya kashe wato bawa ba za a kashe shi ba saboda wancan, duk da akwai mazhabar da suke tafiya, amma mazhaba ce ba ta jumhur ba. Kun gane ko? Za mu zo mu kawo bayani a cikin sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam menene ya kamata a yi. To wannan abu na farko kenan, kamar yadda Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa ya yake cewa kana qablakum yaqtuluna al-qatila bil qatil la tuqbalu minhu ad-dayn diya. A kuma ayat ta sauka a can lokacin su kafin a aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai su ce a'a, kisasi kawai za su, ba za su karɓi diya ba. Kun gane ko? Ita ma aya yana daga cikin sababin saukarta kenan, kuma dan a nuna musu cewa ana iya a ƙyale kisa, domin addinin musulunci ba kisan yake so a yi ba, yana so a bari a rayu. Kun gane ko? Ana iya a yafe ba sai an yi kisa ba, a ba da ne kisasi. Kun gane ko? A ba da kai diya. Misali kamar yadda ake faɗa, wato diyan nan kimar raƙumi guda 100 shine diyan mutum guda, ko ba haka ba? Idan akwai raƙuma sai a ba da, in babu ba sai a ba da kimar kuɗin raƙumi. Kaga idan ana karɓar diya ko ana yin kisasi, wala kun fil qisasi hayatu, za a samu rayuwa.
Hayya.
Sannan sai hadisi na gaba da yake nuna sababi na saukar wannan aya, kamar yadda Hadisin Abdullahi shi ma ɗan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa ya kasance kanu la yaqtuluna ar-rajulu bil mar'a. Kenan kamar magana da muka gabatar, sun kasance su a lokacin kafin a turo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba sa kashe namiji da mace. Kun gane, idan namiji ya kashe mace ba za su kashe shi ba. Wala yaqtuluna rajulu bil rajuli, haka nan idan ma namijin ya kashe namiji ba za su kashe ba, domin suna ganin ai wannan wato kabilar tamu ta fi waccan kabilar girma. Haka nan wal mar'atu bil mar'a. Fa anzala Allah ta'ala, sai Allah ya saukar da aya ta cikin suratul An'am ce Allah ya ce wa katabna alaikum fiha anna an-nafsa bin nafs.
أن النفس بالنفس
Kun gane ko? Anna an-nafsa bin nafs wal 'ayna bil 'ayn, kun gane ko? Wal udhna bil udhn. Sai Allah ya ce hakika mun wajabta cewa rai idan ta kashe rai za a kashe ta. Kun gane ko? Shi yasa suke ganin wannan aya ta shafe, mansuka ce ta waccan aya, ta wannan aya da muka ganta cikin suratul Baqara, amma ba mansuka ba ce, sai dai a ce ta yi bayanin waccan, ta yi bayanin nau'i na kisan da aka hana su domin suna yin rashin adalci wajen kisa. Wannan kuma ta yi bayani dangane da ga yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce wato a yi wajen idan mutane sun yi kisa za a daidaita su. Wanda ba za a daidaita ba, kamar yadda za mu zo mu bayani, kafiri da musulmi. Kun gane ko? Kafiri ba za a taɓa kashe musulmi dan ya kashe kafiri ba, sai dai a biya diya, kamar yadda za mu zo mu karanta hadisai. Duk da mazhabi na wasu daga cikin mazahib suna ganin kawai ai wannan Allah ya ce an nafsa bin nafs, suka kalli zahirin aya. Kun gane ko? Idan rai ta kashe rai za a kashe ta. Za mu zo mu bayani cikin wato hadisai kamar yadda muka saba. To yadda waɗannan ayoyi guda biyu suna tattare da hukunce-hukunce wanda bayanin mu a ciki ne zai zo dangane da kutiba alaikum al-qisas fil qatl. Akwai hukunce-hukunce da malaika har guda biyar wanda a cikinsu akwai bayanai masu yawa. Za mu dunkule wasu daga cikinsu mu taƙaice su. In gane ko? Abu na farko da ya fara da shi shine hal yuqtal al-hurru bil abdi wal muslim bil dhimmi? Shin ana kashe wato ɗa idan ya kashe bawa za a kashe shi? Sannan kuma ana iya kashe musulmi idan ya kashe kafirin amana? Domin idan suka ce azzulmiyu suna nufin kafirin amana, amma a nan suna nufin ko da ba na amana ba ma zai iya shiga ciki. Kun gane ko? Ba yahude ko ba nasare ko kuma dai wanda ake tare da shi a garin musulmi. Kun gane ko? Tunda wannan hukunci na musulmai ne, ba a iya a ba da hukuncin musulmai sai a ƙasashen musulmai. Yanzu sai da hukuncin musulunci kana ƙasar kafirai kana iya, kana da iko? To ka gani, dole shi yasa sai a ce zummi kenan, wanda yake kafirin da yake na amana a cikin ƙasar musulmai, shin za a iya a kashe shi idan ya kashe, wato za a iya kashe musulmin da ya kashe shi, ko a'a diya za a sa a biya? Wannan shi ne malai ce ikhtalafa al-fuqaha fil hurr idza qatala 'abdan. Malamai sun yi saɓani wajen idan bawa ya kashe wato wanda ya ɗa. Kun gane ko? Idan afuwan ɗa ya kashe bawa, wal muslim idza qatala dhummiya, haka nan idan musulmi ya kashe kafirin amana, hal yuqtalan? Kun gane ko? Ko yaqtalani bihima am la? Shin za a kashe su wa'annan biyun, nau'in wa'annan za a kashe, wato zummi za a kashe shi, ko kuma idan wato idan ɗa ya kashe bawa za a kashe ɗan nan, ko kuma idan musulmi ya kashe kafirin amana za a kashe wato musulmi? To a nan malamai suka yi saɓani. Abinda suka tafi akan na farko, Hanabila ila anna al-hurra la yuqtalu bil 'abd. Kenan Imam Malik, ko ce mazhabin Malikiyya da mazhabin Shafi'iyya da Hanabila, mazhabin Imam Abu Hanifa, Imam Ahmad bin Hanbal, sun tafi cewa ba za a kashe ɗa ba idan ya kashe wato bawa. Haka nan kuma wala muslimin bi dhimmin, haka nan musulmi idan ya kashe kafin amana shi ma ba za a kashe ba.
Kun gane ko? Amma Abu Hanifa wa zahaba Abu Hanafiyata, ko mu ce mazhabar Hanafiya, su kuma sun tafi akan ila anna al-hurra yaqtulu bil abdi, idan da ya kashe bawa za a kashe shi. Wa kadhalika al-muslimu yuqtalu bil dhimmi, haka nan musulmi idan ya kashe kafirin amana shi ma za a kashe shi. Amma wannan magana tana da rauni a wannan gaba ta cewa za a kashe musulmi idan ya kashe kafin. Adillatul jumhur, wato dalilai na malamai waɗanda suke mafiya yawa, su ne Malikiya, mazhaban Malikiya da Shafi'iya da Hanabila, suka ba da dalili a cikin littafin Allah da kuma sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma abin da hankali zai iya ɗauka. Kun gane ko? Yace amma fil kitab, amma a cikin littafi Alqur'ani kenan, wannan aya da muka karanta, kutiba alaikum alqisas fil qatl, Allah ya wajabta akan ku dangane da ramuwa a cikin gawawwaki kenan, cikin waɗanda aka kashe an wajabta muku ku yi kisasi, ku yi rama, idan mutum ya kashe a kashe shi. Kun gane ko? Haka nan waccan aya ta cikin waccan sura, wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafs, ita kuma kaya tana nuna ba ma kisan rai ba, hatta da wanda ya wal ayna bil ayn. Kun gane ko? Wanda ya cire wani ido za a cire masa ido, ko ba haka ba? Wal udhna bil udhn was sinna bis sin, ko ba haka ba? Wal juruha qisas. Haka nan cikin wato ciwuka, mutum ya jiwa wani rauni, shi ma akwai wato kisasi a ciki. Wanda ya fashe maka kai sai a fashe masa. Kun gane ko? Shine wal juruha qisas, wanda ya karya wani shi ma sai a karya shi, da sauransu dai, kamar yadda malamai suka yi bayani. Sai ce faqad aujaba Allahu al-musawati thumma bayyana hadhihi al-musawa bi qawlihi al-hurr bil-hurr wal-'abd bil-'abd wal-unsa bil-unsa. Hakika Allah ya wajabta a daidaita cikin kisa, har ya bayyana ma ya kawo ɗa da ɗa da bawa da bawa da kuma mace da mace. Ya ce falhurru yusawihi al-hurr, idan ɗa ya kashe ɗa za a kashe shi. In gane ko? Wal abdu yusawihi al-abd, haka nan idan bawa ya kashe bawa za a kashe shi. Haka nan wal unsa tusawiha al unsa, haka nan idan mace ta kashe mace za a kashe ta. Mun gane ko? Fa ka'annahu ta'ala yaqul iqtasalu al-qatila idza kana musawiyan. Su haka suka tafi akai su jumhur kenan, za a kashe mutum idan ya kasance daidai da shi ne wajen kima da daraja. Kun gane ko? Amma su suna ganin ba za a kashe ba, su a gurin jumhur kenan. Kun gane ko? Idan bawa ne kisa ba za a kashe shi da wato ɗa ba, amma sauran da za a kashe. Kun gane ko? Su inda aka samu saɓani da su gurin bawa da kuma zulmi, inda wanda yake ba musulmi ba. Suka kawo wannan dalili da wannan aya. Sannan suka ce wa amma sunnata, amma a sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam, kun gane ko? Suka ce fama rawa al-Bukhari an Ali radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala la yaqtulu al-muslimu bi kafir. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi na Imam Bukhari yake cewa ba a kashe wato musulmi saboda ya kashe kafiri. Kun gane ko? Ba a kashe musulmi saboda ya kashe kafiri. Kenan idan musulmi ya kashe kafiri ba za a kashe shi. Sannan dalili na hankali suka ce innal abda ka sil'atin, domin shi bawa, dalili na hankali da zai sa idan bawa ya kashe wato ba za a kashe su, aka ce shi bawa kamar kayan kuɗi ne, ba kasuwa ke zuwa a siyo shi ba. To ya ta yaya za a abin da yake kayan kuɗi za a wato kuma a ce wannan wanda yake ba a sai da shi, a ce kuma za a yi daidaita su? A kimanta kuɗi idan aka kashe bawan zai yi nawa, a kimanta kuɗi a bawan mai bawan. Haka suka ce, saboda suka ce kasilatu, wato kamar wani abu ne wanda yake na siyarwa a kasuwa. To haka idan an kashe shi, wannan shi ne dai daga cikin dalilai da su jumhur suka tafi a kai. Sai su Abu Hanifa su kuma suka ba da dalilin su cewa aya, su ma suka kawo wannan aya, suke cewa a cikin Alqur'ani suka kafa hujja da ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatl, Suka ce inna Allah aujaba al-qatl al-qatil bi sadr al-aya wa hiya 'ammatun ta'ummu kullu qatil sawa'an kana hurran aw 'abdan musliman aw dhimmiyan. Suka ce aya gamewa ce, bata ware ba, kowaye kisa za a kashe shi, kafiri ne aka musulmi ya kashe za a kashe shi, wato ɗa ne ya kashe bawa kawai za a kashe. Suka ce ma aya ta zo mutlaq, kun gane ko? Al-hurru bil hurr wal abdi ila akhir al-aya. Suka ce fa inna ma huwa ibtalu dhulm alladhi kana alayhi ahli jahiliya. Aya ta zo ta wato hana zaluncin da ya kasance a lokacin jahiliya kafin aiko manzo sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ya gabata a cikin sababin nuzul. Ba sa kashe wato wanda ya kisa, wato idan ya kasance wato suna raina waccan kabila za su ce ba za a kashe musu ɗa ba, sai dai su ba da bawa. Haka nan suka ba da dalili da wannan aya ta ce wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafs. Suka ce ita ma aya ta ce an-nafs bin nafs, rai da rai kawai. Kun gane ko? Idan ba za a fifita wata rai akan wata rai ba. Wannan shine dalilansu. Dalilinsu na uku suka ce واستدلوا كنا ثالثا واستدلوا كذلك بقوله تعالى ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا. Duk wanda aka kashe shi saboda zalunci, to mun sanya ma ɗan uwansa wato dama, mun ba su dama cewa su yi abin da ya dace. In sun ga wato kisasi za a yi musu na kisa, a yi musu. In sun ga za su yi haƙuri su a ba su biya, wannan ta rage gare su. Mun gane? Domin haƙƙi na kisa, ko shugaba bai da, ko alƙali ko shugaba bai da haƙƙi akan wani. Waɗanda aka yi wa kisa su suke da haƙƙi, in sun ga dama su ce ba su yafe ba, in sun ga dama su ce sun yafe, amma wani baya ɗauke musu wannan haƙƙi. Mun gane ko?
Na'am.
To wannan daga cikin dalilan da su a Hanaf suka kawo. Sannan sun kawo dalilai masu yawa, amma duk da haka saboda lokaci kuma masail ɗinmu yana da yawa, a taƙaice malam ya ce aqulu ma zahaba bi ma zahaba ko kuma mazhaba Abu Hanifa ko mazhaba Abi Hanifa fi qatl al-hurr bil abdi ma'qulul ma'na. Yace mazhaba ta Abu Hanifa cewa idan ɗa ya kashe bawa za a iya a kashe shi, wannan ana iya hankalta haka. Kun gane ko? Amma cewa, kun gane ko, za wace mu'ayyidun bi sunnatul mutahhara, haka nan kuma sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam tana ƙarfafa wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qatala abdahu qatalnahu, ko da mai bawa ne ya kashe bawansa za a kashe shi. To kaga min ba da aula wanda ba mai bawan ba idan ya kashe. Manzo Allah ya ce duk wanda ya kashe bawansa da yake riƙe da shi za a kashe shi. Ya je ya kashe. To kaga wannan za mu ce ana kashe ɗa idan ya kashe bawa musulmi, in dai bawa musulmi ne za a kashe shi. In gane ko? Wannan shine fal islam, musulunci qad sawa bainal ahrar wal abid fi dima. Hakika musulunci ya daidaita tsakanin bayi da waɗanda suke ‘ya'ya a wajen jini. Mun gane ko? In dai bawan musulmi ne kenan. Mun gane ko? Fa hurmatul abdi ka hurmatul hurr, wato alfarma ta ɗa a wajen kisa, a wajen jini, kamar alfarma ce ta ɗa. Mun gane ko? Alfarmar bawa kamar alfarma ce ta ɗa. Min nafsil abdi ka nafsil hurr, haka nan ran wato bawa kamar ran wato wanda yake mai yanci ko kuma ka ce ɗa ne a wajen daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Amma al-qatl al-mu'min bil kafiri, amma kashe mu'mini da kafiri, idan mu'mini ya kashe kafiri a kashe shi. Fa fi nafsi min al-qawl Abi Hanifa, ya ce a nan da ya ɗauki an-nafs magana sai ce wanda ya ce wannan magana abin dubawa ce, amma warrajihu fihi ra'ayin jumhur, abin da za a ɗauka ra'ayin jumhur za a ɗauka, ba a kashe wato musulmi idan musulmi ya kashe kafiri ba a kashe shi, sai dai a biya diyar wannan kafiri.
An ta'akkada bi dalilin thabit la yuqtalu al-muslimu bil kafir. Kun gane ko? La yaqtulu muslimu bi kafirin, ba a kashe wato musulmi da in ya kashe kafiri. Wannan hadisi kuma Imam Bukhari ya rawaito shi, Allah ya masa rahama. Wannan shine mu ɗauki gaba ta biyu, shine hal yuqtalu walidun idza qatala waladahu? Shin ana kashe uba idan ya kashe ɗansa? Shin za a iya kashe uba idan ya kashe ɗansa? Kun gane ko? Wannan ma malamai sun kai kawo, duk da akwai dalilai da suka dogara da shi. Aljumhur, malamai mafiya yawa sun tafi la yaqtulu alwalidu idza qatala waladahu, ba a kashe uba idan ya kashe ɗansa. Kun gane ko? Lima ruwiya an nabi sallallahu alaihi wasallama, saboda abin da aka samu daga manzo sallallahu alaihi wasallama, annahu qala, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la yaqtulu walidun bi waladi, ba a kashe uba idan ya kashe mai ɗansa. Kun gane ko? Ba a kashe uba idan ya kashe ɗansa. Wannan akwai maganganun malamai, bari mu fara da magana Imam Malik. Wa qala Malik radiyallahu anhu ko kuma rahimahullah, Imam Malik Allah ya masa rahama yake cewa yuqtalu idza ta'ammada qatlahu, idan uba yayi gangancin kashe ɗan ana kashe shi. Inda gangan ne kawai ya sa wani wato ƙarfe ya bige shi, ya ce na gaji da cida, ko wani abu ya ganganci da gangan ya yi to kisa, Imam Malik ya ce to za a kashe shi.
Na'am.
Kun gane ko? Ko kuma ya turo da shi daga sama ya faɗo. Kun gane, da ganganci ne wato na kisa, ko ya soke shi da wata wuka, to wannan ana iya a kashe shi. Imam al-Qurtubi ya ce la khilaf fi madhhab malik annahu idza qatala rajul ibnahu muta'ammidan, ba saɓani wato kamar yadda Imam Malik ya faɗa, idan mutum ya kashe ɗansa da gangan, kun gane ko?
Na'am.
Wato shi ma a kashe shi, annahu yuqtal bi qawlan wahida, ya ce magana ɗaya, idan mutum ya kashe ɗansa da gangan za a iya kashe shi. Kun gane ko? Amma idza ramahu bisilah, amma idan ya jefe shi da makami, misali wuka na hannunsa ya jefa saboda ya mai laifi ya ba shi abu, sai ya jefe shi da wani abu wanda yake makami ne. Kun gane ko? Sai ya ce idan aka wannan abin ya faru adaban, ya ce ya yaka ne don ya ladabtar da shi. Kun gane ko? Amma ba don yana nufin kisa ba. Wa taghalluban, a nan abin da zai kama za a yi masa taghallulu diyata, ba za a kashe shi ba, amma za a yi masa diya, za a sa mai diya mai kauri ya biya. Kun gane ko? Za a ce ya biya diya mai girma, taghlizu diya, a tsaurara mai diya ta zamto ta yi tsananta a gare shi yacce sai ya wahala kafin a biya diya. Wannan dai shine magana, amma malam ce alqawlu rajih wa huwa mazhabu ma zahaba ilayhi jumhur, abin da yafi shine magana abin da malamai suka tafi mafiya biya diya. Kun gane ko?
Na'am.
Li'anna alladhi huwa sababu wujudi. Kun gane ko? Li'anna al'abba, saboda shi uba kana sababu wujudil ibn, shine sababin samuwar ɗa. To ta yaya za a ce wanda yake sababin samuwa kuma a kauda shi saboda ya yi sababin tafiyar abin da shine sababin samuwarsa? Shine abin da malam ya tafi a kai, ya ce saboda abin da aka sani cewa uba duk yadda yake uba mutum ne wanda yake mai tausayin ɗansa. Kun gane ko? Haka aka fi sani, ba a san uba yana rashin tausayi wato ɗansa, shi yasa ba za a yi mai zaton cewa da gangan ya kashe shi. Kawai idan ya kashe shi za a ce wani sababi ne wanda yake ba da niyya ba, za a nemi ya biya diya. Amma kuma idan ɗa ne ya kashe uba ana kashe shi. Kun gane ko?
Al'aks kenan. Gane ko? Inda ɗa ne zai kashe baba, to shi ana iya a kashe shi wannan, amma uba ba a kashe shi idan ya kashe ɗa. Wallahu a'lam.
Na'am.
Hukunci na gaba, al-hukmu salis, hal yuqtalu al-jama'atu bil wahid? Shin za a kashe mutane masu yawa da mutum ba? Allah ya ce an-nafsu bin nafs, ko ba haka ba? Yanzu to sai wani ya je ya gayyato mutane, sai su tafi su kashe mutum guda. To shin wa'annan jama'a ɗin za a kashe su saboda sun kashe mutum ɗaya? Duk wa'annan masail ɗin akwai su a musulunci. Mun gane ko? Mala ya ce ikhtalafa al-fuqaha fi jama'ati idza ishtaraku fi qatl al-insan, hal yuqtalun bihi ala madhhabayn. In an yi saɓani gurin malamai, sun kasu gida biyu, cewa idan mutum ya kashe, idan kai mutane da yawa suka yi tarayya wajen kashe mutum guda ɗaya, shin za a kashe su? Akwai mazhaba ta jumhurin malamai tun daga sahabbai ha'a a immatul arba, malamai waɗanda suke mu'tabarai guda huɗu, su ne Malik da Abu Hanifa da Ahmad da Shafi'i ko? To waɗannan gabaki ɗayansu da wasu daga cikin sahabbai mafiya yawa. Kun gane ko? Yace ma zahaban jumhur wal a'immatul arba anna al jama'ata yaqtuluna bil wahid, cewa idan jama'a suka haɗu suka kashe mutum guda ana kashe su. Wannan shine tun lokacin Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, yake a kai. Duka ma ka ce wato ijma'i ne na sahabbai. Sayyidina Umar shine fara wannan mas'ala. Wasu mutum bakwai suka haɗu suka kashe mutum ɗaya, biyu ya kashe su. In gane ko?
Na'am.
Wasu suka so su yi mai inkari a ƙasar Yaman, gari ne guda, ya ce da za su haɗu su kashe mutum ɗaya, wallahi sai na kashe su gabaki ɗaya. In gane ko? Kaga wannan tun lokacin sahabbai akwai wannan ijma'i. Shi yasa jumhur sun tafi akan duk mutane in suka haɗu suka kashe mutum guda za a je a kashe su. Domin idan mutane suka gane cewa idan sun yi gayya sun kashe mutum ba za a kashe su ba, to kowa zai je ya yi ƙoƙarin idan zai yi kisa sai ya ce ba zai kashe shi kaɗai ba, ya yi gayya ya gayyato wasu su je su kashe. Wannan fa duk ana yi ne don a kare rayuka na mutane. To ka gani, wanda zai ce musulunci yana kira da ta'addanci, kaga sai dai mu ce ko dai bai fahimci addinin musulunci, ko kuma shine ɗan ta'addan, ko kuma dama yana so ya yaƙi addinin musulunci. Amma ku duba musulunci yadda yake ta ba da kariya dangane da rayuka. Mutane in suka haɗu suka yi kisa, aka ce duk a kashe su, saboda kan waɗansu su ɗauki wannan niyyar su dinga yi suna zuwa suna kashe wato mutane. Sai mazhabin zahiriya, amma su waɗanda suka ware zahiriya, wato su ne masu bin zahirin nassi. Mun gane ko? Su sun ne da wata ruwaya ta Imamu Ahmad, annal jama'ata la tuqtal bil wahid, cewa mutane ba a da yawa in sun kashe mutum guda ba za a kashe su. Amma wannan mazhaba ce mai rauni, waccan dai za mu ɗauka wanda muka kawo ta tun daga kan sahabbai har zuwa a'immatul arba sun haɗa kanta. Mun gane ko? Dalilin su kuma shine ma ruya an Umar radiyallahu anhu qatala sab'a fi gulamin qutila bi Sana'a. Wato Sayyidina Umar ya kashe mutum bakwai saboda wato wani yaro da aka kashe a garin Sana'a a ƙasar Yaman. Ya ce wa ƙala, ya ce da aka yi masa inkari, ya ce lau tamala alayya ahli Sana'a na qataltuhum, wato da duka mutanen Sana'a za su haɗu wato su kashe mutum guda, Allah da sai na kashe su. Kaga wannan ke nuna cewa wato idan mutane da yawa suka haɗu suka kashe mutum guda za a kashe su, saboda a kare rayuka ta mutane, ko mu ce rayukan musu. Wannan shine. Haka nan qala Ibn Kathir, Imam Ibn Kathir yake faɗa a cikin tafsiri, ya ce wala yu'rafu lahu fi zamanihi mukhalafun min sahabati Min as-sahabati wa dhalika kal ijma'. Ba a samu wani daga cikin sahabbai ba yawa Sayyidina Umar wato musu ko ya saba masa dangane da wannan mas'ala ta cewa idan mutane da yawa suka kashe mutum guda ana kashe su. Ba a samu wani daga cikin sahabbai ya saba masa ba. Ya zama abin ijma'i, kamar ijma'i ne na sahabbai cewa duk idan mutum wato mutane da yawa suka kashe mutum guda za a haɗu a kashe su. Kaga wannan ke nuna cewa dai ya ishe ka tunda aka ce Sayyidina Umar da sauran sahabbai sun goya mai baya cewa idan mutum guda ya kashe, wato idan mutane da yawa sun kashe mutum guda za a kashe. Kaga ya ishe mu gane cewa wato wannan dalilin ya isa mu gane cewa ana kashe jama'a wato idan sun kashe mutum guda. Sai hukunci: kaifa yuqtalu al-jani inda al-qisas? Aljani shine az-zalim. Ya za a kashe wanda ya kisa in an zo kisasi? In gane ko? Ikhtalafa al-fuqaha fi kayfiyati al-qatl ala madhhabayn. Malamai sun yi saɓani wajen ya za a yi kisan wanda ya kashe mutum. An zo yi mai kisasi, gashi an kama mutum ya yi kisa, wayanda aka kashe ma dan uwa sun ce su sai an rama musu kisa, to ya za a kashe shi? Kun gane ko?
Na'am.
Fa zahaba Malikiya wa Shafi'i, ko fa zahaba Malik wa Shafi'i wa ruwayatan an Ahmad, wato Imam Malik da Imam Shafi'i da wata ruwaya daga cikin ɗaya daga cikin ruwayoyi na Imam Ahmad, sai annal qisas yakunu ala sifati lati qatala biha, qutila biha ko qatala biha, qatala biha. Wato kisasi zai kasance irin yadda mutum ya kashe wannan mutum. Kun gane ko? Ai daman me kisasi? Kisasi shine ramuwa ko? To su jamhur, ko in ce Imam Malik da Shafi'i da wata ruwaya ta Imam Ahmad, sun tafi akan cewa idan mutum ya shaƙe wani ya makure wuyansa, shi ma idan an tashi kisasi makure wuyansa za a. Idan mutum wato bindiga ya sa ya harbe wani, shi ma an tashi bindiga za a sa a harbe shi. Idan mutum igiya ya naɗe mutum ya shaƙe shi, ko guba ya sa wa mutum, ya sa abinci ya mutu, ya ta wahala har ya mutu, shi ma guba za a sa masa ya mutu. Haka su suka tafi a kai. Mun gane ko? Kamar yadda wanda ya kisa haka zai kasa. Mun gane ko?
Na'am.
Har suka kawo misalai kamar yadda muka kawo, idan mutum ya wato ya jefo wani katon ƙarfe ya roce kan mutum har ya mutu, shi ma haka za a mai, ko dutse. Mun gane ko?
Na'am.
Haka duk yadda dai mutum ya bi ya yi kisa haka za a yi. Suka ce saboda Allah ce wa katabna alaikum ya kutiba alaikum al-qisas ay haythu awjabat al-mumathala.
Alaihim.
Allah ya wajabta mumathala, daidaitawa. Kun gane? Irin yadda kai bi kai kisa haka za a yi a ba kashe ka. Haka suka fahimci aya. Kun gane ko? Sai Abu Hanifa, wa zahaba Abu Hanifa wa Ahmad. Abu Hanifa daman baya a cikin waccan ra'ayi, Ahmad ne a wata ruwaya ta sa aka samu. To su sun tafi akan cewa ila anna al-qatl la yakunu illa bisayf, kisa kawai da takobi ake yi. Kisa na kisasi wato za a samu takobi mai kaifi a fille kan wanda ya kisa. Ba za a lura ko da ɗaure mutum ya yi ta bashi giya ya yi tatil har giyar ta yi ƙarfi ta kashe shi, ba za a ce to a ɗauko giya a ta bashi sai ya sha giya ta kashe shi. Kun gane ko? Ko ya bashi wani nama na alade mai guba, ya ce shi ma sai an nemo nama alade an bashi sai har gubar ta kashe shi. A'a, kawai za a samu takobi a kashe shi. Li'annal maqluba, domin abin da ake so, li'annal maqluba bil qisas, domin abin da ake so a wajen ramuwa, itlafun nafs bin nafs, a rasa rai da rai. Kun gane ko? Kawai a kore wata rai da saboda ta kashe wani rai, shine abin da ake so. Wastadallu bi hadithin, sun kai kafa hujja da hadisin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa la qawada illa bisayfi, ba kisasi sai da takobi. Kun gane ko? Wa hadithun nahyu an musla, da kuma hadisin da yake hani akan musla. Kun san musla ko? Ai ta tattoka mutum ga a mutum ko da an kashe shi, ai ta sassoke shi, a daddaba masa wuka bayan ya mutum ma. Duka suka ce wannan ba a yin kisa irin wannan kisa.
Kisa a musulunci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisi, idza qataltum fa ahsinul qatla. Kun gane ko? Idza qataltum fa ahsinul qatla. Idan za ku yi kisa, ku kyautata kisan da za ku. Har ma ka ce idan ma dabba za ka yanka, ka wasa wukarka, ko ba haka ba? Allah ya wajabta wato kyautata a bisa dukkan ku. Kun gane ko? To ko da kisa za a kyautata. Wa idza zabahtum fa ahsinu dhibha ko zabha. Idan za ku yanka, ku kyautata yankan ku. Kenan mai yanka ya wasa wukarsa. Kun gane ko? To haka nan wanda za a yi wa kisasi ba a so a wahalar da rayuwarsa, kawai a fille masa kai da takobi don ya huta. Kun gane ko? Kenan mun gane cewa wato abin da jumhur ko abin da kai jumhur suka faɗa ba shine rajihi ba. Abin da mazhabin Abu Hanifa da Hanabila, kun gane ko? Imam Abu Hanifa da Hanabila suka tafi a kai shine yafi. Kenan idan mutum ya kisa an zo kashe shi, kawai a samu takobi mai kaifi a fille masa kai, wannan shi yafi. Sai hukunci na ƙarshe, kun gane ko? Wanda shine a ƙarshe a wannan ahkam. Mallazi ya tawalla amrul qisas, wane ne zai jibinci lamarin yin kisas? Kun gane ko? Shin ni idan an kashe min dan uwa, ni ne zan ɗauko makami in je in kashe wanda ya kashe min dan uwa? Kun gane ko? Ko ya ne al'amari ne?
Na'am.
قال القرطبي، إمام القرطبي يتي اتفق الأئمة، kun gane ko? اتفق الأئمة في الفتوى على أنه لا يجوز لأحد أن يقتص من أحد حقه دون السلطان. Yace malamai a'imma sun yi fatawa cewa bai halatta ga wani mutum guda ba idan an kashe masa ɗan uwa ya ɗauki makami ya je shi zai rama wannan kisa da aka yi. Kun gane ko? A'a, haƙƙinsa yana gurin mahukunta, hukuma ita za a kai wa, ita za ta ɗauki wato hukunci a hannu, amma mutum baya ɗauka hukunci a hannunsa. Domin idan aka ce kowa zai ɗauki hukunci a hannunsa, kaga fauda za ta yi yawa, ko ba haka ba? Wane shi ma ya zo ya ƙarya ya ce wane ya kashe mai ɗan uwa, duk ƙarya yake, ko ba haka ba? To shi yasa ba a bar hukunci a hannun ɗaiɗaiku ba, sai aka bar hukunci a hannun wa? A hannun shugabanni, saboda musulunci yana da tsari. Kun gane ko? Ya ce walaysa lin-nas an yaqtassa, ko walaysa lin-nas an yaqtassa ba'dhum bi ba'd min ba'd. Baya kan mutane cewa su yi hukunci, su yi kisasi, su yi ramuwa tsakaninsu da juna. A'a, za su mayar da hukunci gurin shugabanni. Kun gane ko? Wa inna ma zalika lis-sultan, wannan hukunci zai koma ne gurin shugaba na musulmi. Kun gane ko? Wannan shine abin da ake ya zama wajibi dangane da wato wanda aka yi makisa su miƙa abin gurin hukuma ta wato shugaba na musulmi. Alhamdulillah, kasashenmu duk da ba abin shari'a ta musulunci, amma waɗannan abubuwan ai akwai wato hukumomi na musulunci da ake cewa ko kotuna na musulunci da ake da su. To kenan sai shugabanni su yi ƙoƙari su kafawa wato musulmai wato kotuna na musulunci waɗanda za a dinga kai irin waɗannan wato hukunce-hukunce, ana tsaida shari'a ta addinin musulunci, domin Allah ya ce walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab, domin a cikin tsaida kisasi akwai samun zaman lafiya da rayuwar al'umma, ko ba haka ba? Amma idan aka ce wannan zai yi kisa a ƙyale shi, wancan ma ya kisa a ƙyale shi, to ba za a zauna lafiya ba. Allah ya mana tsari. A cikin waɗannan ayoyi masu albarka za mu fahimci wato cewa lallai tsaida kisasi farilla ce da Allah ya sanya ta akan bayin muminai, kuma zai gyara tsakanin mutane. Mun gane ko? Sannan kisasi wato yana rage wato laifuka manya, zai taƙaice wato samun wato laifuka manya. Duk wanda ya san in yayi kisa za a kashe shi zai kame hannunsa, sannan kuma zai bayar da dama mutane su rayu cikin ni'ima. Kun gane ko? Sannan zai ba da kariya ga afrad wal mujtama, kowa zai samu rayuwarsa a cikin nutsuwa da kuma dukkanin wato al'umma za ta samu nutsuwa cewa babu wanda zai mata barazana da kisa, domin duk wanda ya kashe ya san za a kashe shi. Kun gane ko? Sannan kuma dangane da tausayi na Allah, sai ya afu idan idza afal auliya al-qatil, idan wato majibinta lamari na wanda aka kashe suka yi afuwa. Kun gane ko? To sai aka ce waɗanda aka yi wa kisa su yi haƙuri su karɓa, su karɓi, su bi wanda zai biya diya a hankula har ya biya su diyarsu. Kun gane ko? Sannan shi kuma ya zama wajibi wanda zai ba da diya ya yi ƙoƙari ya ba da ta akan lokacin da aka sanya masa ba tare da ya ja lokaci ba. Kun gane ko?
No.
Duka wannan za mu gane. Sannan sauƙi da afuwa da rahama ta Ubangiji ga muminai sai ya wajabta a kansu ne, wato ya wajabta kisasi da kuma ba da diya a madadin kisasi. Duk wannan tausayi ne da rahama ta Ubangiji. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce faman kutiba alaikum.
كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين. إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه. إن الله سميع عليم.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kutiba alaikum idza hadara ahadukum al-maut.
No.
Allah ya wajabta akan ku idan mutuwa ta zo wa ɗayan ku. Abinda ake nufi da Allah ya wajabta akan ku, wato idza hadara ahadakum al-maut, idan mutuwa ta zo wa ɗayan ku. To idan mutuwa ta zo wa ɗayan ku, ya zai a wajabta masa wani abu? A idza hadara asbabul maut. Kun gane ko?
No.
Kenan idan sababin mutuwa ya taho wa ɗan uwan mutum, yana kwance a gadon asibiti, alamun dai wannan rashin lafiya ta sai ga kamar ba zai miƙe ba. Kun gane ko? To sai ya yi wasiya. Shine Allah ya ce idza hadara ahadakum al-maut in taraf khairan. Idan Allah wato idan alamun mutuwa ya zo wa ɗan, wato in taraf khairan, idan ya bar dukiya mai tarin yawa, to alwasiyatu. Kun gane ko? Allah ya wajabta masa yayi wasiya. Kun gane ko? Ya ake yin wasiyan nan, ko kuma ga wa za a yi wasiya? Sai Allah ya ce lil walidai, za a yi ta ne ga iyaye, wal aqrabi, da waɗanda suke makusanta, bil ma'ruf, amma ta hanyar kyautatawa.
No.
Kun gane ko? Wasiya ta hanya mai kyau, wasiya ta abu wanda yake na ƙwarai. Allah ya ce haqqan alal muttaqin, wato wannan haƙƙi ne da Allah ya wajabta ta gawa alal muttaqin, ga waɗanda suke masu tsoron Allah. Haƙƙi ne ita yin wasiya da Allah ya wajabta akan masu tsoron Allah. Wannan ayar da Allah ya ce kutiba alaikum, Allah ya wajabta akan ku idza hadara ahadakum al-maut, idan alamun mutuwa, kun gane ko, suka zo ma ɗayan ku, in taraka khairan, wato in ya bar tarin dukiya. Malamai suka ce khairan gurare da yawa idan alkhairi ya zo, wato yana nufin tarin dukiya. Wa innahu li hubbil khair la shadid, ko ba haka ba? Ana nufin suka zo ma ɗayan ku in taraka khairan, wato in ya bar tarin dukiya. Malamai suka ce khairan gurare da yawa idan alkhairi ya zo, wato yana nufin tarin dukiya. Wa innahu li hubbil khair la shadid, ko ba haka ba? Ana nufin dukiya. Nan ma kuma da Allah ya ce khair yana nufin dukiya. Kun gane ko? Wato ana nufin dukiya mai tarin yawa. Akwai malaman da suka yi ƙoƙarin su ce in ya kai kaza dukiya, in ta kai dinare kaza, in ta kai dinare dubu kaza. Amma malamai suka ce a bar babi a ƙofa a buɗe, domin ganin yawan dukiya ya danganta daga guri zuwa guri. Gane ko? Wani dukiyar da ake gani a wannan garin mai yawa ce, a wani garin ba mai yawa ba ce.
Gane ko? Kawai za a duba urfi, idan mutum ya bar dukiya kamar nawa ce take zamantowa dukiya mai tarin yawa. To idan mutum alamun mutuwa suka zo masa, yana gadon asibiti ko yana gida a kwance, sai ya ga zai mutu, to sai ya tsaya yi wasiya. Kun gane ko? A cikin dukiyar nan tasa. Wasiyar nan tana da ƙa'idodinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya tabbatar a cikin hadisi, ba a wato yin wasiya ta wuce wato 1/3 na dukiya. Ita kanta manzo Allah ya ce as-sulusu as-sulusu kathir. Kun gane ko? Wato 1/3 tana da yawa. Da ka bar magadanka talakawa ba ka bar su cikin wadata. Kun gane ko? Da ka bar su talakawa su je suna roƙon mutane suna tarba hannu, sai manzo Allah ya ce gwara ka bar su. Kenan shi yasa wasu ma suna ganin ma in son samu kar ta kai 1/3. Kun gane ko? Amma dai in ma an yi ta da yawa kar ta wuce a kasa gida uku a ɗauki ɗaya a ba da ta wasiya. Gaba ta farko kenan. Sannan wasiyar nan dole da Allah ya ce wato alwasiyatu lilwalidaini wal aqrabina bil ma'ruf. Kafin mu zo kan lilwalidaini, wasiya ana yin ta ne akan abin da yake na gaskiya. Kenan ba a wasiya da abin da yake barna ne. Mutum ba zai yi wasiya da cewa in na mutu akwai wani gidan giya da ya kamata a gina ban samu na gina bai ce ‘ya'yansa su, ba za a cika wannan wasiya domin ba ma'aruf ba ne ba, ko ba haka ba, ba za a cika ba. Ko ya ce akwai wata cacar da bai cika zubi ba, a je a zuba masa, ba za a zuba ba, ba a cika wannan wasiya. Kun gane ko? Ko kuma akwai wasu dai ayyuka na ɓarna, ba za a cika wannan wasiyar ba. Ko kuma ya bar wasiya wacce take ta saɓon Allah ne, ku ɗauke ta wato ba a cika masa wannan sabo da za a yi masa da dukiyarsa. Sannan da ya ce lilwalidaini wal aqrabin, to a nan malamai suka ce dole a cire iyaye ba sa cikin waɗanda ake ma wasiya ta dukiya. Kun gane ko? Domin suna cikin magada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma la wasiyata lil warith, la wasiyata lil warith, ba a yin wasiya ga wanda yake cin gado. Kun gane ko? Ba za ka yi wasiya ka ce to gidana na guri kaza na bawa mahaifina ko mahaifiyata, kuma gashi za su yi, bayan kuma an ba su wannan kuma a zo a raba gado, ba a ba su wasiya. Suka ce wannan ayar da ta yi magana akan gado ta shafe wannan gaba ta wannan wurin. Haka nan duk wanda yake cin gado ko ɗa ko kuma wani makusanci da an sanya masa rabo a cikin Alƙur'ani ba za a yi masa wasiya. Amma waɗanda al'aqrabin a nan kamar yadda wasu malaman tafsir suka ce su ne zawul arham, wanda ba su da gado, dangi na uwa. Kun gane ko? Ba sa cikin magabata, magada, kamar wani ƙanin uwa ko wan uwa ko ƙanwar uwa ko yar uwa, duka waɗannan suna cikin zawul arham, ko ba haka ba? Za a yi musu wasiya ko aboki, kun gane ko? Ko wani ɗan uwa manisanci da kun gane ko? Duka waɗannan za a yi musu wasiya a cikin abin da bai wuce 1/3 na dukiya ba. Amma wanda yake gado ba za a yi masa wasiya ba, ko an yi wasiyar ba za a cika ta ba. Za mu zo mu ayar da take cewa faman kafa min musin janafan aw isman fa aslaha fala isma alayhi. Za mu zo mu karanta ayar ko da sati mai zuwa. Kuma wannan ayar ma ina ga dole mu tsaya akan ta ya kamata mu tashi saboda muhimmancin ta, kuma lokaci yayi. Wato Allah subhanahu wataala ce faman baddalahu, duk wanda ya canza wato wasiya bayan mutum ne wanda mamacin da ya wato kafin ya mutu ya mai wasiya akan abin da yake na ƙwarai, ya mai wasiya ta gaskiya sai ya zo ya canza ta. Ko su ƴaƴan mamaci an musu wasiya a bawa da kaza, a bawa da kaza, daga baya suka ga abin yayi yawa suka ba da wannan wato dukiyar. To Allah ya ce duk wanda ya canza ta fa inna ma ba da ma sami'u, bayan ya ji abin da wato wanda ya wasiya ya faɗa sai da gangan ya juya ta. To Allah ya ce fa inna ma ismuhu ala alladhina yubaddiluna. To laifin zunubin wannan canza wasiya yana ga wanda ya canza ta. Shi wanda ya mutu ba ruwan shi, Allah ba zai kama shi da laifi ba. Wanda ya canza wannan wasiyar ta daidai to shi ne Allah zai kama da laifi. Inna Allah, lalle Allah sami'un alim, Allah Wanda yake mai ji ne kuma alimu masani, mai ji ne dangane da abin da bayi suka yi tsakaninsu, ko da su biyu ne, Allah yana sani, ya san me suka faɗa, ko ba haka ba? Kuma alimun masani ne dangane da abin da suka tattauna a kansa. Kenan idan daga baya wani ya zo ya yaudari wani a cikinsu, to Allah subhanahu wata'ala zai kama shi da wannan laifi. Allah ya mana tsari. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, saboda mahimmancin wannan gabar za mu tashi farkon ayar kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut, saboda ƙarin bayanai dangane da wasiya, ya kamata a zartar da ita, ya ake yin ta, da kuma me ya kamata mutane su lazumta wajen wasiya. Sai mu haɗa ta da sauran ayar da take alaƙa da sauran ayoyin. Abinda muka faɗa na daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe, Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.